Najif kashi na 22, wallafar Maryam Obama, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Hauwa ta kalli Aisha ta ce, "Ni fa kin san ba iya wannan lesbian ɗin na yi ba, kar in je in kwafsa." Aisha ta ce, "Tsaya in baki ki kalla." Ɗauko wayar ta yi ta kunna mata bidiyo tare da bata, baka jin ƙarin komai sai nishi sama-sama tare da shh, sai kuma dariya. Jin ƙarin yana ma Ibtisam wani iri yasa ta tashi ta sauri ta bar ɗakin. Ganin haka ita ma Zara ta miƙe ta bi ta waje. Ganin sun fita, Hauwa ta ce, "Kar mu lalata 'ya'yan mutane fa." Aisha ta ce, "Ai irin su haka suke, farkon zuwan su waje su yi ta abu kamar na Allah. Bari ki ga nan gaba za ki sha mamakin su idan suka saki jiki. Yanzu duk na munafurci ne, kowa da kike gani ɗan iskan kanshi ne, sai dai na wani ya fi na wani. Sannan mu namu ne ya fito akan masu ɓoye-ɓoye fa, ai gwara mu." Hauwa ta ce, "Kai, gwara masu ya ɓoye fa, Allah zai iya shiryar da su, mu ma muna fatan shirya." Dariya suka saki. Hauwa ta ci gaba da kallon bidiyo ɗin tana faɗin, "Kai, wallahi wannan abin ko wahala gaba ɗaya baya burge ni." Aisha ta ce, "Ke dai kawai ki dan kuɗi, malama." Hauwa ta ce, "Amma wannan mutumin da zaki haɗa mu ko ɗan iska a ce shi so yake ta kallo." Kofar da aka buɗe ne yasa suka ɗaga kai, wata yarinya ce ta shigo cikin ɗakin, ta sha riga da wando, gaba ɗaya dressing ɗinta 'yar musulma ba za ta iya yi ba, amma abin mamaki sai na ji suna kiranta da Zainab Z. Hauwa ta ce, "Shegiya Z, dama tare za mu?" Aisha ta ce, "Eh, tare za ku." Zai kai hannunta ta yi kan nonon Hauwa tana faɗin, "Bari in fara taɓawa tun daga nan." Hauwa ta ce, "Wallahi ke yar iska ce, ni fa ban wani iya ba, sai yasa nake kallon bidiyo." Zai ta ce, "To abu mai sauƙi, bari mu yi a nan kafin mu je can." Aisha ta ce, "A ina? Kun ga ku tashi ku tafi tun kafin ya kira ni, ku je can ku yi a gabansa." Tashi suka yi suka fita su duka, har da Aisha ta raka su. Bayan fitan Ibtisam ta fita gaba ɗaya gefen hostel ɗin ta bari, inda ta zauna akan wani bishiya. Lallai rayuwar jami'a abin tsoro ne. Dole Kabir ya ta mata kashedi, sai yanzu take lura da abin da yasa yake mata kashedi, har take mamaki, take ganin ya canza ba kamar da ba, ashe da gaskiyan shi. Gaba ɗaya Ibtisam ta ji ba ta son zama da su Hauwa da Aisha cikin ɗaki ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauƙi tare da faɗin, "Lallai yanzu wannan abin da muke gani wai sunan muna cikin hostel ne, in muka fita waje kuma fa tab, gwara nan ɗin ma zai fi gaskiya." Tana nan zaune wayar ta yi ƙara, ɗauka ta ga Ummi ce, sawa ta yi a kunne tare da faɗin, "Ummi, ina wuni?" Ummi ta amsa ta, "Lafiya ƙalau, Ibtisam, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah Ummi, ina Girani da Abba?" Ummi ta ce, "Abban ki yana kasuwa, Girani kuma gaba ɗaya ta addabi mutane akan kin tafi karatu, kullum mita daga an zauna ta yi ta faɗa an tura ki karatu." Sam ta yi dariya tare da faɗin, "Kai Girani ko rigima, tana kusa ne ki bata wayar mu gaisa." Ummi ta ce, "Bari in kai mata wayar." Ko da Ummi ta shiga ɗakin Girani, bacci ta ga tana yi, dan haka Ummi ta ce ma Ibtisam tana bacci, sai dai idan ta tashi sa gaisa ɗin. Ibtisam ta ce, "To Ummi," tare da faɗin, "Ummi, dama ina son in yi miki magana." Ummi ta ce, "Na me? Ina jin ki." Ibtisam ta ce, "Ummi, yanzu ina matuƙar buƙatar babban waya saboda duba intanet in an ba mu assignment in duba a ciki." Ummi ta ce, "Haka ne, zan yi ma abbanki magana." Ibtisam ta ce, "Ummi, Kabir ya ce zai kawo min waya, shine na ce mishi a'a, amma ya dage wai sai ya ban, har ya nuna rashin jin daɗin shi akan na ce a'a." Ummi ta ce, "Kar ki damu, bari abban ke dawo zan mai magana. Sannan shi Kabir in banda abin shi ina shi ina ƙara sai miki wata waya, mutumin da ya baki da yake hidiman aure ga gini wanda ya baki ai tana nan. Zan yi magana da abbanki, in ya so sai ya baki wannan, amma bai kamata ya sai miki wata ba." Ibtisam ta ce, "To Ummi, sai na ji ki." Ummi ta ce, "To," tare da faɗin, "Ina Zara?" Ibtisam ta ce, "Tana ɗaki, ni na fito waje in sha iska ne." Ummi ta ce, "Okay, sai an jima," tare da kashe wayan. Zara ce ta ƙaraso inda take tare da faɗin, "Ashe nan kika zo kika makale, ina ta neman ki." Ibtisam ta ce, "Eh, nan na zo." Zara zama ta yi kusa da Ibtisam tare da faɗin, "Kai, wallahi yau garin babu daɗi, wani iri nake ji." Ibtisam ta ce, "Ko baki da lafiya ne?" Zara ta ce, "Lafiya na ƙalau, kawai dai ina jin kaina wani iri yau, gashi ina da lecture 4." Ibtisam ta ce, "Kin ga mu ma muna da shi 3, ga time ya kusa." Ibtisam ta ce, "Zara, wallahi ni yanzu tsoron su Aisha nake ji." Dariya Zara ta yi tare da faɗin, "Tsoron me kuma?" Ibtisam ta ce, "Na ga iskancin su yayi yawa. Ni fa a duniya ina tsoron abin da zai taɓa min budurci na. Burina in kai shi gidan miji saboda in samu yanci da kuma girmamawa a wajen miji, amma su kin ga har faɗa suke suna bin maza ga bin mata."
Kai, abin nasu yayi yawa. Sai yanzu nake gane abin da Girani ke faɗi. Ashe gaskiya ne ta ce ana ma matan jami'a kallon 'yan iska. Zara ta ce, Abin dai sai a hankali, sai dai mu ce Allah ya shirya, amma abin sa Hauwa sai addu'a. Su gaba ɗaya ba sa jin kunyan faɗa wajen kowa cewa suna iskanci. Wallahi duk alaman ƙarshen duniya ne, an maida zina kamar ado. Ibtisam ta ce, haka ne wallahi, alaman ƙarshen duniya ne. Dama an ce zaka ga mutum na zina akan titi, to gashi nan muna gani, wanda sai yanzu na lura da abin da ake nufi da aka ce za a ga mutane suna zina akan titi, mai imani ne sai ce su matsa gefe. Kin san yadda na lura? Zara ta ce, a'a. Ibtisam ta ce, ba wai ganin mutum za ka yi akan titi a kwance suna cin junansu ba, a'a, irin abubuwan da ake nufi shine za ki ga mace ta yi zina ba ta jin kunyan faɗa ta yi, sannan ki ga mata a jere a titi suna jiran abokan shashancin su don su yi zina da su. To kin ga wannan shine ake cewa za ki ga mutane na zina akan titi. Wallahi duniya ta gama lalacewa. Allah dai kawai ya sa mu dace, ya tsare mana imanin mu. Zara ta amsa da Allahumma amin tare da faɗin, duniya kenan, kai Allah ya kyauta. Ibtisam tashi tai tana faɗin, bari ki ga in je in shirya, time ya kusa na shiga lecture. Zara ta ce, ni ma bari in je in shirya domin 4 za mu yi sai mu fita gaba ɗaya. Tashi suka yi suka nufi ɗaki, babu kowa a ciki, suka shiga suka shirya. Ibtisam wata doguwar riga ta sa, sannan ta yafa wani gyale medium a saman kanta. Duk da babu makeup a fuskanta, ta yi kyau sosai. Ita kam Zara lafiya ta sa suka fita. Bayan Zara ta ɗauke su a hoto, rufe ƙofar ɗakin suka yi da key, tun da dukan su suna da key. Kai tsaye inda su Ibtisam za su yi lecture suka nufa, inda suka iske Salis a ciki. Ibtisam ta ce, Salis, kai kullum sai ka riga kowa zuwa? Ya ce, wallahi gwara in riga kowa, kin san Dr. Jibrin baya wasa fa, yanzu sai ya faɗar da mutum. Ibtisam dariya ta yi tare da faɗin, Allah ya kyauta. Salis ya amsa da amin tare da kallon Zara ya ce, kai Ibtisam, amma wannan sister ɗinki ce ko? Ibtisam ta ce, eh. Ya ce, haba, kaman ta yi yawa wallahi. Za ta ce, amma na fi ta kyau ko? Za ta ce, kai anya kuwa, gaskiya ba zan iya zaɓa ba, don dukan ku ba baya ba. Duka dariya suka yi. Suna cikin fira mutane na shigowa, domin bai fi 10 minutes su fara lecture ba. Time na cika daidai sai ga Dr. Jibrin ya shigo ciki. Yana shigowa sai ga Aisha tsayawa ta yi tana kallon shi, domin ta san ba zai bar ta ba. Bai ko kula ta ba balle ya mata magana. Ganin haka yasa ta juya, don ta san ko za ta mutu ba zai bari ta shiga ba. Tsaki ta ja tare da faɗin, gashi na yi late, dama ni na je aka ɗan so min in samu kuɗi. Dr. Jibrin fara lecture yayi, inda ya nuna Zara tare da faɗin, stand up. Tashi tai tana kallon, sannan ya kalli Ibtisam ita ma ya ce ta tashi. Ita ma miƙewa ta yi. Inda shi na kan Zara ya ce, yau na taɓa ganin ki a nan, sai yau kika fara zuwa or what? Zara ta ce, a'a sir, ni ina karanta law ne, kawai na zauna ne kafin time ɗin lecture ɗina yayi 4. Kai ya ɗaga alaman okay. Kallon Ibtisam yayi, wacce ita ma shi take kallo, ya ce, and you, ke ma mai kike yi a nan? Ta ce, ina lecture ne. Ya ce, you mean kina department ɗin nan ne na medicine? Ta ce, eh, cikin sanyin murya. Okay, ya ce tare da faɗin su zauna. Bayan ya kammala lecture ya ce ma Ibtisam ta same shi a office ɗin shi, yana son ganin ta yau kwata-kwata. 30 minutes sai ya fita domin an kusa kiran sallar la'asar. Ibtisam bayan ta fita, wato bayan ya fita, ta kalli Zara da ke zaune tana danna wayar ta ce, please mu je ki raka ni in ji mai zai ce min. Za ta ce, wa lallai ki je ke ɗaya, ni fa yanzu sallah zan je in yi, daga nan in je lecture. Na san shi ma yanzu ko kin je sai kin jira shi ya dawo daga masallaci. Salis da ke bayan sa ya ce, Ibtisam, idan kin je ki roƙe shi ya baki test ɗin da baki yi ba, domin 20 mark ba wasa bane. Ibtisam ta ce, kana ganin zai yarda in roƙe shi? Salis ya ce, I'm not sure zai yarda, but try, maybe ya yarda tun da mutum ne kuma ya san Allah. Zara tashi ta yi tana faɗin, bari in je in yi sallah in tafi lecture. Ko da Ibtisam ta fita, ita ma ta ga Aisha ita da wasu mata a zaune suna ta surutu, kuma duka fira akan in sun je club ne ga yanda za ta kaya. Ibtisam ta ce, su ko kunya ba sa ji, club ɗin da babu abin da ake sai iskanci da shaye-shayen giya. Aisha ce ta katse mata tunani da faɗin, Ibtisam, har kun fito? Ibtisam ta saki murmushi tare da faɗin, eh, yanzu muka fito, na ga kin zo kin koma. Aisha ce, ai ko na shigo korana zai yi, wallahi bai da mutunci ko kaɗan. Sauran matan da Aisha take fira da su suka zuba ma Ibtisam ido. Wata mai suna Kubra ta sha attachment brown da wando, amma sai ta ce, wannan fa ban taɓa ganin ta ba sai yau. Aisha ta ce, ɗakin mu ɗaya, sannan course ɗaya muke karanta. Kubra ta ce, okay, amma shine ba kwa zuwa club tare?
Aisha ta kalli Ibtisam ta ce, "Kin ji abin da take cewa, wai ba ma zuwa club tare." Ibtisam murmushi kawai ta yi, amma cikin ran ta ce, "Allah ya raba ni da zuwa club, kuma ina muku fatan shirya, ku tuba ku daina." Kubura ce ta katse ma Ibtisam tunani da faɗin, "Ibtisam ko?" Ibtisam ta ce, "Eh." Kubura ta ce, "Sunan ya min daɗi, sunan Larabawa." Ibtisam murmushi ta yi tare da faɗin, "Na gode." Kallon Aisha Ibtisam ta yi ta ce, "Please, za ki raka ni wajen Dr. Jibrin?" Aisha ta ce, "Ni? Ba ma asiri, me zaki a wajensa?" Ibtisam ta ce, "Ya ce yana son gani na." Aisha ta ce, "To fa, Allah ya sa dai lafiya, ko dai shi ma ɗan hannu ne ya gani ya kyasa." Kubra ta saki dariya tare da faɗin, "Ki bar lecturerorin nan suna da iskanci, amma Dr. Jibrin ban tunanin zai yi haka fa." Aisha ta ce, "Ke ba a shaidan mutum wallahi, yanzu mutum zai nuna shi na Allah ne, an jima ki ga ba haka bane. Rayuwa kawai a yi sha'ani kawai." Kubra ta ce, "Ni kam Ibtisam, mu je in raka ki, in je in ji gulma ko mai zai ce miki." Ibtisam kam kunyar jerawa da Kubra take domin irin shigar da ke jikinta, wanda mutumin kirki dan musulmi ba zai yi ba, amma babu yadda ta iya, dole ta bi ta suka je tare, tunda tana neman ɗan rakiya, musamman da ta ji ana faɗin ko dai ɗan hannu ne shi ma. Sai ta ji ta tsorata, don dama ta san ana cewa lecturer suna iskanci da student ɗinsu, in ta ki yarda sai su faɗar da ita a course ɗinsu. Har ofis ɗin Dr. Jibril suka isa. Da yake Kubra ta san ofis ɗin, knocking suka yi, ya ce, "Yes, come in." Buɗe ƙofar Kubra ta yi ta fara shiga, Ibtisam na bayanta. Kallo ɗaya zaka mata ka gane jikinta yana ɗari-ɗari. Karatun Alkur'ani yake saurara, ganin sun shigo yasa ya kashe karatun tare da kallon Kubra ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Sir, cikin ɗari-ɗari, na rakota ne." Ya ce, "Okay, you can leave." Fita Kubra ta yi da sauri. Ibtisam kanta na ƙasa, idan Dr. Jibrin na kanta, ganin yadda ta tsorata ba tare da an ce wani abu ba, inda zai yi ihu da ƙarfi za ta iya zabura. A hankali ya ce, "You can sit." Zama ta yi akan kujera da ya nuna mata. Ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Amina, but ana ce min Ibtisam." Ya ce, "Okay," tare da faɗin, "Mai yasa kika fita a lecture ranar da zan ba da test? Ko mark ɗin ne ba kya so?" Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "So tell me why kika fita?" Ta ce, "Saboda ban san abin da zan rubuta ba, sai yasa na fita. Ranar shine farkon shiga na lecture." Ya ce, "Amma ai an daɗe ana lecture, why baki fara attending ba sai ranar?" Ta ce, "Akwai problem ɗin da yasa ban fara attending da wuri ba, sai daga baya aka yarda in zo." Ya ce, "Which problem?" Shiru ta yi tana ɗan nazari, can ta ce, "Sir, is family issue." Murmushi tare da faɗin, "Oh, okay, sorry for asking you. So yanzu kin yi missing 20 mark kenan?" Ibtisam ta ce, "Please kai haƙuri ka bani in yi, tunda ranar na fara attending, kuma ko na rubuta I will fail. That is the reason da yasa na ga gwara kar in rubuta ɗin." Idan Dr. Jibrin na kanta yana kallon yadda take magana, ba kamar da da take kamar a tsorace, yanzu ta ɗan sake. Ya ce, "Okay, zan baki test, but not now. Ki zo gobe by 5 sai in baki." Da sauri ta ɗago da wato da sauri ta ɗago ta sake murmushin da yake ƙara mata kyau tare da faɗin, "Na gode, sir." Ya ce, "Kar ki damu, you can go." Tashi ta cikin murna ta fita. Dr. Jibrin da ido ya bi ta yana murmushi. Ko da Ibtisam ta fita, ta ga Kubura tsaye tana jiranta. Bayan ta fito, Kubura ta kura mata ido tun daga sama har ƙasa. Ibtisam ta ce, "Lafiya irin wannan kallon?" Kubura ta ce, "Ina son in san ko ya miki wani abu ne, sai yasa nake kallon ki in ga ina ya taɓa." Ibtisam ta ce, "A'udhu billah, wallahi kin yi mishi sharri, domin ba haka yake ba, kuma ko maganan banza bai yi min ba. In fact ma magana ya min akan mai yasa da ya ce zai ba da test na fita, shine na faɗa mishi dalili, har ya ce zai ban test ɗin in yi. Ni ba ma yanda nake tunani ana faɗa akan shi na yi ba, mutum ne mai sauƙi kai. A yanda na lura, raini ne kawai baya so, sannan yana kama kanshi ne da shaidanin student masu kai ma lecturer tallan kansu." Kubra ta ce, "Ibtisam kenan, daga haɗuwa da shi yau yau har kin fara ba da shaida a kansa haka?" Ibtisam ta ce, "Ba haka bane Kubra, ina son ki gane wani abu. Ko da yanzu kika haɗu da mutum, in dai kuka zauna kuka yi magana minti 5, zaki dan iya fahimtar waye mutum da kuma irin abun da mutane ke faɗa akan shi." Kubra ta ce, "To ba girin girin ba dai, Allah ya sa dai kar nan gaba in ji kina tsine mai, kina faɗin ashe haka yake." Ibtisam ta ce, "Insha Allah ba zai abin da za a ce tar ba, domin ko da yana aikata wani mummunan abu yana yi a ɓoye, to Allah zai iya shiryar da shi tunda a ɓoye ke yi. Amma wanda yake a fili shi kam sai dai a ce Allah ya kyauta."
Mutum ya dinga abu baya tsoron kowa, baki baki uban kowa ya gani ba. Kin ga wannan yayi nisa, baya fatan shirya, kuma shaidan duniya ita ce ta kiyama. Daga ranar da mutum ya mutu za a turo mala'iku su zo su ji abin da mutane ke faɗa a kanka. Idan mutane na faɗin o an rage mugun iri ka bani, in ku aka samu ana yabanka, ana faɗin mutumin kirki ne, ko da kana aikata sabo a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah, to sai Allah zai yafi. Ana sa rai Allah zai yafe ma mutum, tunda wannan tsakanin Allah da bawa ne, kuma sirrin da Allah ya rufe babu mai tona shi. Kubar ta ce, "Allahu akbar, ashe Ibtisam ɗin malama ce." Ibtisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Ɗaliba dai, muna koya ne." Tafiya suka yi daga wajen, inda suka nufi ɗakin su Ibtisam ɗin, suka iske Aisha na zaune tana waya. Ita dai Ibtisam zama ta yi tana jiran gobe ta yi ta je Dr. Jibrin ya bata test ɗin. Ɗauko littafi ta yi ta fara karatu. Bayan Aisha ta gama waya, ta kalli Kubar ta ce, "Ya kuka kaya da shi?" Kubar ta ce, "Kora na yi da muka shiga." Aisha ce, "Ita ɗaya kika bari, mai ya mata?" Ibtisam da ke kira ta ce, "Babu komai," tare da bata labarin abin da ya faru. Aisha ta ce, "Ko dai yana miki wayo ne, nan gaba ya fito da mai tarshi, dan na ga nashi abin kaman da salo yake yi." Ibtisam ta ce, "Wai mai yasa kuke mishi mummunan zato ne? Dan Allah ku daina, wallahi babu kyau. Tunda bai ce komai ba, ku bar mishi mummunan zato, ku dinga kyautata zaton ku akan shi, please." Aisha ta ce, "Lallai Ibtisam ke yarinya ce, baki san mai duniya ke ciki ba. Kin gani nan babu irin iskancin da ban sani ba, sannan babu wani salo da namiji zai kawo in kasa gane inda ya dosa. Kuma wallahi zaki ce ni Aisha na faɗa miki, wata rana sai ya fito miki da manufar shi. Mutumin da baya wasa, baya sakar ma kowa in ba ke ba, test ɗin shi ba ko kai waye kai missing kenan, amma ke har ya ce ki je office ɗin shi sannan ya yarda zai miki. Akwai wata a ƙasa dai." Ibtisam cikin ran ta ce, "Wai mai yasa mutanen da suke aikata sabo suke ganin kaman kowa ma haka yake? Lallai maganar da malamin su ya taba faɗa musu gashi yau ta tabbatar. In mutum yana abu sai ya ga kaman kowa ma irinsa ne, sai ya ga kaman kowa ma yana irin abin da yake yi. Mutumin kirki shine wanda yake ganin kowa kaman na kirki ne, na banza yana ganin kowa na banza ne." Amma a fili sai ta ce, "Ni dai bai yi min kama da mutumin banza ba." Kubra ta ce, "Ba za ki gane ba, gaba muke miki tunani kuma za ki ce mun faɗa." Tashi Kubra ta yi tana faɗin, "Bari in je in dawo," tare da kallon Aisha tana faɗin, "An jima 8 akwai birthday ɗin Fatin ɗakin mu, ta faɗa miki kuwa?" Aisha ta ce, "Eh, ta faɗa min zan zo." Kubra ta ce, "Okay," tare da kallon Ibtisam ta ce, "Ke ma ina inviting ɗinki." Tana faɗa haka ta fita. Aisha ta kalli Ibtisam ta ce, "Ina fatan zaki je ko?" Ibtisam ta ce, "Kai, anya kuwa?" Aisha ta ce, "A cikin school ne, ba wani waje ba." Ibtisam ta ce, "Okay, tun da cikin school ne zan zo ni da Zara." Aisha ta ce, "Okay, sai mu je tare gaba ɗaya." Ko da Zara ta dawo, Ibtisam ta ce su shirya za su birthday ɗin wata cikin school ɗin za a yi. Zara ta ce, "Okay, amma fa ni ba na son shiga irin abin nan." Ibtisam ta ce, "Ni ma ni fa da farko na ce ba za ni ba, sai da aka ce a school za a yi." Zara ta ce, "Okay." Ibtisam da Zara sun shirya duka cikin dogayen riga, ita Zara doguwar riga atamfa ta sa, ita kam Ibtisam jallabiya. Sun yi kyau sosai duk da ba makeup suka yi ba, sai dai ita Zara ta shafa fauda. Bayan sun gama shiri suka zauna jiran Aisha dan tare za su, dan ita Ibtisam ba sanin ɗakin su Kubra ɗin ta yi ba. Aisha ce ta shigo cikin riga da wando tare da faɗin, "Ku mu je, na tsaya amsan abu ne." Fita suka yi har bakin gate, Aisha ta tsaye da mota suka shiga. Ibtisam ta ce, "Kun ce cikin makaranta ne?" Aisha ta ce, "Eh, amma a cikin gidan wanda suka kama ɗakin waje za a yi." Ibtisam bata ƙara cewa komai ba har motar da suka shiga Aisha ta ce ta tsaya a nan. Fita suka yi, Aisha ta biya kuɗi suka shiga wani gida inda ɗakuna ne kala-kala, akalla ya kai 30. Daga ganin dai gidan ɗakin ɗalibai ne, baka jin ƙaran komai sai na kiɗa da ihun mata ana rawa, kowacce ta tsuke cikin shiga mara kyau. Ibtisam da Zara kallon juna suka yi, samun waje suka yi suka zauna inda suke kallon irin rawar da suke yi. Gaba ɗaya babu maza sai mata. Ibtisam tana cikin wannan tunani sai ga maza sun fara shigowa kamar ana turo su, kuma duk ɗalibai ne, mazan student. Nan wajen ya ƙara kacamewa da ihu, inda maza da mata suka fara rawa cikin rashin kamun kai da fitsara, suna rawa a manne da jikin junansu ba sa ko jin kunya, yayin da wasu ke zaune a gefe suna shan shisha, wasu kuma suna shan codeine.
Kuma duka student, abun dai babu kyan gani. Zara ta katse ma Ibtisam tunani tare da faɗin, "Jiba birthday ɗin babu ko tsari, wannan ai ba birthday bane, ni ko cake ban gani ba." Ibtisam ta ce, "Kawai dai sun haɗa party su yi rawa, ni tashi mu koma dan ban son kallon wannan iskancin wallahi." Zara ta ce, "A'a, mu tsaya, kin ga dare yayi, sai mu fita mu da yawa, mu zauna a nan iyakacin mu kallo." Ibtisam ta ce, "Allah ya kyauta." Zara ta amsa da amin. Haka suka zauna suna ta kallo, ashe an yi cake an ajiye ne a ciki. Lokaci ɗaya aka ɗauko birthday girl ta yanka, nan suka saki ihu ana tafi. Sai Ibtisam na nan zaune sai ga Kubra ta zo ta ce zan, wato ta ce, "Zan nan kuka zauna, ku zo ku yi rawa mana." Ibtisam ta ce, "A'a, bar mu kawai a nan." Kubra ta ce, "Haba, me haka? Duka fa nan student ne, babu bare, please ku tashi mana." Janyo hannun Ibtisam ta yi wanda dole ya sa ta tashi, sannan ta janyo Zara ita ma tare da faɗin, "Mu je ku yi rawa." Ƙaran wayar Ibtisam ne ya sa ta janye hannunta daga na Kubra, tana kallon wayar cikin tsoro, ganin sunan Ummi ne a cikin wayar tana kiranta. Gashi wajen ƙara yayi yawa, janyo Zara ta yi suka fita daga wajen, amma still ƙaran kiɗan har waje. Sai da suka yi nisa da wajen sannan Ibtisam ta tsaya. Zara ta ce, "Me kike ta ja na, lafiya?" Ibtisam ta ce, "Ummi ce ta kira ni, ban san me zan ce, ban san me za ta ce min ba. Gashi wajen ƙaran kiɗa yayi yawa, bari in kira ta in ji mai za ta ce." Kiran Ummi ta yi, Ummi ta ɗauka tare da faɗin a ina ta faɗin ina aka shiga aka ajiye wayar. Ibtisam ta ce, "Ummi, wayar na silent ne tun da na fito daga lecture, ashe ban cire ta a silent ba." Ummi ta ce, "Okay, na yi magana da abbanki, gobe zai ba da wayar ta mota a kawo miki, zai ba direba ɗin namba ɗinki sai ki je ki amsa." Ta ce, "To Ummi," tare da faɗin, "Na gode Ummi na." Ummi ta ce, "Akwai abin da kike buƙata?" Ta ce, "A Ummi, bana buƙatar komai, ina Girani?" Ummi ta ce, "Bari in kai mata." Ummi ta ba Girani waya. Ibtisam ta ce, "Girani, shine ko kira na baki a wayar ki ko?" Girani ta ce, "Yaushe zan kira ki? Yanzu kin zama yar jami'a, ke ma za ki fara fitsara irin na miskili, in kira a faɗa min ba daɗi." Ibtisam ta ce, "Girani, lallai kin ce wani abu, sharin da zaki min kenan ko?" Girani ta tsuke baki tare da faɗin, "Ke yanzu kin fi son zama a wani gari ko? Zaki sa a ta miki kallon yar iska. Ni wannan abun kunyar har ina? Haba takwara ta, ki dawo gida mana, in an yi bikin naku ke da Kabiru sai ki ci gaba da gaba a ɗakin ki, kin ga babu wanda ya gani balle ya ce." Ibtisam ta ce, "Kai Girani, wai mai yasa kike haka ne? Ni kin ga sai an jima." Girani ta ce, "Ai kya ce sai an jima tunda ba a san gaskiya. Zan kira Kabirin ai in ji dalilin da zai yarda ya ce ki je wani gari karatu tunda shi bai da kishin kanshi." Ibtisam dariya ta saki tare da faɗin, "Kin ga Girani, sai an jima," tare da kashe wayar. Zara ita ma dariya ta tana faɗin, "Girani ba dama, hala mita take miki." Ibtisam ta ce, "Wallahi kuwa mitan na ki aure, kin san ita maganar ta kenan, ta matsa in yi aure, an sa rana ma, amma duk da haka bata ƙyale ni ba. Ita wannan bokon ne dai ba ta so, na rasa dalili, tsohuwa sai jaraba." Zara ta ce, "Ni kam wallahi abin da Girani take faɗi gaskiya ne, ai kin zo jami'ar kin ga abin da ake yi a cikin ta." Ibtisam ta ce, "Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai na Allah sosai, amma in iskan ne suka yi ƙaurin suna." Zara ta ce, "Allah ya kyauta, kin ga mu wuce school kawai dan ba zan koma ba tunda mun fito." Mashin suka samu suka hau 2 in 1 domin sun daɗe suna jiran abin hawa ba su samu ba, sai yanzu shine suka haye mashin ɗin guda ɗaya su biyu har cikin school ya kai su inda suka sauka, suka biya shi suka yi ɗakin su. Suna shiga kiran Kabir na shigowa wayar Ibtisam ta ce, "Wai Allah ya so ni." Washe gari kamar yadda Dr. Jibrin ya ce ma Ibtisam hakan ko aka yi. 5 daidai Ibtisam ta nufi office ɗin shi, ta yi knocking, ya bata izinin shiga. Bayan ya shiga ta gaida shi cikin girmamawa, ya amsa tare da sakar mata murmushi ya ce, "You can sit." Tana zama wayar da ke hannunta da ya fara ƙara, ƙoƙarin kashe wayar ta fara ya ce, "You can answer it." Ɗauka ta yi ta sawa a kunnenta. Sallama aka mata tare da faɗin, "Ni ne aka ba saƙo in baki, gani gada kina ina?" Ibtisam ta ce, "Ina ABU, please ka taimaka ka kawo min, ban san ko ina ba a cikin Zaria ba." Ya ce, "Kai gaskiya ki haƙuri ki tambaya sai ki zo ki amsa, kuma ki yi sauri dan nan da awa ɗaya zan juya Kano." Ibtisam ta ce, "To ka ban nan da lokaci kaɗan zan tambayi inda garage ɗin yake in zo." Dr. Kabir idan shi na kan Ibtisam bayan ta kashe wayar ya ce, "Mai zaki a garage?" Ta ce, "Sako aka aiko min da shi daga Kano, gashi ya ce ba zai daɗe ba zai koma." An sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "An?" Ta ce, "Nothing sir, I'm ready for the text." Tashi yayi tare da ɗaukan key ɗin motar shi ya ce, "Mu je," tare da yin gaba. Bin shi ta yi da ido tana kallon shi tare da tunanin ina za mu. Gani ya kai bakin ƙofa bata ko motsa ba ya ce, "I said let go."
Tashi ta da sauri ta fito, ya rufe ofis ɗin. Tafiya ya fara yi tana bayan shi har wajen da ya faka motar shi kiran Benz. Ya ce, "Shigo mu je." Bata shiga ba, sannan bata yi magana ba, domin ita dai ba ta san ina za su ba in ta shiga, sannan akan wani dalili za ta shiga motar shi. Dr. Jibrin ya ce, "Amina, mai yasa idan aka yi magana sau ɗaya ba kya ɗauka sai an ƙara repeating ɗin magana?" Ta ce, "Sir, kawai na ga ban san inda za mu bane." Sai yasa ya ce, "Zan je in saida ki ne." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cikin mamaki. Ganin irin kallon da ta mishi ya sa yi dariya tare da faɗin, "Calm down, I'm joking, just enter the car." Ganin ba ta da niyyar shiga, ya ga alaman tana cikin tsoro, ya ce, "Shine matsayin test ɗinki, and in baki shiga ba zan yi failing naki." Bude ƙofar ta yi ta shiga tana tunani iri iri a ranta. Shi ko ganin ta shiga ya tada motar ya bar school ɗin. Ibtisam kam bata saki, wato Ibtisam kam bata sake ba, domin a tsorace take da shi, tana tunanin ina zai kai ta da ya dage sai ta shiga cikin motar shi, ko dai abin da su Aisha suke faɗi gaskiya ne. To masu sauraron mu, mu ma anan zamu dakata, sai mu ce ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ga ina Dr. Jibrin zai kai Ibtisam. Mun gode.